العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 71 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam al-Hafiz Amirul Mu'minin Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi, wanda mun shiga cikin Kitabul Adhan, bab ma yaqulu idza sami'a nida. Dan ne za mu tashi a yau. Muna daren 13 ga watan 4, hijira na da shekara 1447, daidai da wato 4 ga watan 10 a lissahi marar inganci na miladiya, suka ce tana da shekara 2025. Imam Bukhari ya ce: babu ma ya kulu idza sami'a nida, babin da zai yi bayanin abin da mutum za ya faɗa a lokacin da ya ji kiran sallah. Sunna wadda aka shar'anta a lokacin da duk mutum ya ji za a yi kiran sallah, lokacin da ake kiran sallah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عطاء ابن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: idza sami'tumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin, ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Duk abin da ya faɗa ka faɗa. Wanda wannan yana nuna cewa an sunnanta idan ana kiran sallah mutum za ya bi ladan ya rinka faɗar abin da yake faɗa, sai dai a wajen hayya ala salah da hayya ala falah, nan sai mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف التنيسي يا باسو لاباري، قال أخبرنا مالك، مالك ابن أنس إمام دار الهجرة يا باسو لاباري، عن ابن شهاب، بقى ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري، عن عطاء بن يزيد الليثي، دقى عطاء بن يزيد الليثي، عن أبي سعيد الخدري، دقى أبو سعيد wanda shine Sa'adu ibn Malik ibn Sinan, yana ɗaya daga cikin mutane guda bakwai daga cikin sahabbai wanda aka rawaito hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga gare su. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن محمد بن إبراهيم ابن الحارث أنه قال: حدثني عيسى بن طلحة عن محمد بن إبراهيم بن طلحة، عن محمد بن إبراهيم بن الحارث قال: حدثني عيسى بن طلحة، عيسى ابن طلحة يا باشي لاباري، أنه سمع معاوية يوما، cewa wata rana ya ji Muawiya ibn Abi Sufyan a wata rana, faƙala mithlahu, sai ga kwatankwacin irin ma'anar da hadisin da ta gabata ta kumsa na cewa idan mutum ya ji ana kiran sallah ya faɗi duk abin da ladan yake kira, ila ƙaulihi, har zuwa magana shi da ya ce: wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ladan ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah alaihi salatu wassalam. قال حدثنا إسحاق بن راهوية كو إسحاق ابن راهوي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام عن يحيى نحوه. إمام البخاري ya sake koro wani isnadi, ya ce Ishaq ibn Rahuya ya ba su labari alhanzali qala, ya ce haddathana Wahb Ibn Jarir, ya ce Wahb dan Jarir ya ba su labari, qala, shi ya ce haddathana Hisham, ya ce Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai ya ba su labari, an Yahya, daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, nahwahu, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Qala Yahya, ya ce wa haddathani ba'd ikhwanina, Yace waɗansu daga cikin ɗan uwana sun bani labari annahu qala, cewa annahu qala, ya ce, lamma qala hayya ala sala, yayin da mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, qala, sai Muawiya ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wato kenan a hadisin Muawiya yana tabbatar da cewa duk abin da ladan ya faɗa zaka faɗa, amma in ka zo wajen hayya ala sala da hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wa qala, sai Muawiya ya ce hakaza sami'na nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce haka muka ji annabinku alaihi salatu wassalam yake faɗa. Idan aka zo ana kiran sallah, yana faɗar duk abin da mai kiran sallah yake faɗa, amma idan ya zo wajen hayya ala salah da hayya ala falah, sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام، هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، قال يتي حدثنا هشام عن يحيى، دقى يحيى ابن أبي كثير اليمامي، عن محمد ابن إبراهيم ابن الحارث، دقى محمد ابن إبراهيم ابن الحارث المدني. قال شيخ ميكي تشوى حدثني عيسى بن طلحة، يتي عيسى ابن طلحة ابن عبد الله يا باس لابارن تشوى أنه سمع معاوية، يا معاوية ابن أبي سفيان، ɗaya daga cikin sahabbai Annabi alaihi salatu wassalam, wanda malamai sukan ce Muawiya radiyallahu anhu shine labule, wato rido na sahabbai Annabi alaihi salatu wassalam. Da kaga mutum ya fara sukar Muawiya, to ka jira, ko a daɗe ko kar a daɗe, wataran sai kaji ya tsallaka shi, ya kai ga su Aisha radiyallahu anha, ya kai ga su Hafsa radiyallahu anha, ya tsallaka ya kai ga su Abubakar As-Siddiq da su Umar ibn al-Khattab da su Uthman radiyallahu anhu. Galibi in mutum zai fara sukar sahabbai, da Muawiya suke fara, galibi da shi suke fara. To duk wanda yake sukar sahabbai, to ba dan albarka ba ne, saboda dan albarka ya san cewa sahabbai Qur'ani ya yabe su a ayoyi da yawa, kuma Allah ya musu alƙawalin gidan aljanna, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, Allah ya musu alƙawalin aljanna. Kenan na gaba yayi gaba, na baya sai dai hangen hula. To su waɗannan masu sukar sahabbai, ko hular su ko rawani ba sa hange, saboda sun musu nisa, tazarar ta yi yawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sahabi idan yayi sadaka da cikon tahin hannu guda ko cikon tahin hannu biyu, wanda shi ne mudu, idan mutum ya malmalo abin da ya kai dutsen Uhudu na zinariya girma ya yi sadaka da shi, ba za ka samu ladar da sahabi ya samu ba lokacin da ya sadaka da mudu ɗaya ko rabin mudu. Da haka sahabban Annabi alaihi salatu wassalam mutanen kirki ne a cikin wannan al'umma. Allah bai yi mutane irinsu ba. Haka a cikin al'ummomin da suka huce, in ka cire annaba da manzanni, ba a yi mutane irinsu ba. Da haka khiratu hadhihi al'umma, mafi alkhairi daga cikin wannan al'umma bayan Annabi alaihi salatu wassalam, su ne sahabbai. Babu du'a'i inda nida, babin da ke nuna yin addu'a inda nida'i, lokacin da kiran sallah ya cika. Ma'ana nan inda tamamin nida'i kenan, idan an kammala kiran sallah ne. قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa man qala hina yasma'u nida, duk mutumin da ya faɗa yayin da ya ji an gama kiran sallah, ya ce Allahumma, ya Allah, rabba hadhihi da'wati tamma, ma'abucin wannan kira wanda yake cikakke wanda aka yi, wasalatil qa'ima, ma'abuci sallar da ake tsayarwa, ati Muhammadanil wasilata wal fadila, ka baiwa Muhammad alaihi salatu wassalam alwasila. Alwasila abinda ake nufi da ita a nan, hadisi ya zo a Muslim wanda ya fassara ta. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce manzilatul fil janna la tanbaghi illa li abdin salihin wa arju an akuna ana huwa. Yace wani matsayi ne da ke cikin gidan aljanna wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutum guda ne ake bashi, kuma ina sa ran insha Annabi alaihi salatu wassalam ya zama to ni ke da wannan matsayin, shi ne alwasila. Wal fadila, Ka baiwa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam falala, wato daɗi da ƙarin falala, ɗoriya akan darajoji da falalar da kai mishi. Wa ba'athu, kuma Allah ka tayar da shi maqaman mahmudan, matsaya wadda mutane na farko da mutane na ƙarshe duk suna yabonta. Allazi wa'adtahu, wadda kai ma Annabi alƙawali a maganar ka da kake faɗa da kace asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, shine matsayi abun yabo. Al-maqamul mahmud shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto wanda za a zo ranar tashin kiyama, mutane za su shiga tashin hankali, Allah ya yi hushi irin hushin da bai taɓa yin irin shi ba. Mutane suna so a yi hisabi, ‘yan wuta su je wuta, ‘yan aljanna su je aljanna. A ce gurin wa za a tafi? A je gurin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce ba zai iya ba. Ku je gurin Annabi Nuhu. A zo gurin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi ma ya ce ba zai iya ba. A ce ku je wajen Annabi Musa. Haka za a yi ta bibiyar ulul azmi minar rusul har sai an zo ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce ana laha, ana laha, wannan matsayin ni ne Allah ya mashi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai ya zo gaban al'arshi, ya zo gurin al'arshi, ya hwaɗe ma Allah sujada, ya bi Allah ya kamba shi, ya jinjina mai, sai ya ce ya Muhammad, ka ɗaga kanka alaihi salatu wassalam, sal tu'ta, ka nemi duk abin da kake so za a yi ma, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka. To lokacin sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ceto. To wannan labarin shine wannan aya ta dunkule ma, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To kaga kace baka yadda da hadisi ba, ka ƙaryata wancan ceton da hadisin ya zo da shi, to kuma ya zaka fassara wannan aya? Asa, tabbas, ba makawa, ba shakku a kai, an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Allah zai tsayar da kai wata matsaya a bar godiya. To mecece matsaya a bar godiya? Duk wata fassarar da za ka yi, in dai ba hadisin nan na shafa'atul uzma ba za ka fassara shi, to ra'ayinka ne. To ka san ko in dai ba mutum, in dai ba wanda ya halaka ba, ba za ka ƙyale hadisin Annabi alaihi salatu wassalam ka ɗauki ra'ayin wani gardi wanda kana da rai aka aihe shi, ko kuma kun rayu da shi zamani ɗaya, larabcin shi ma bai tsayu ba, Ƙur'anin ma a hausance ke karanta shi. Yau za ka bi irin wannan, ai ka gama lalacewa. Eh, ka gama lalacewa. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'ar bayan gama kiran sallah, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya wajaba gare shi ranar tashin kiyama. Wato ceto da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi na mutane, tunda Annabi alaihi salatu wassalam yana yin ceto, Allah ya bashi ceto kala kala. Daga cikin su akwai ceto na shafa'atul uzma wanda ya gabata, akwai ceto na shigar da waɗansu aljanna, akwai ceto na buɗe ƙofar gidan aljanna, akwai ceto na ɗaga darajar mutum a gidan aljanna. Yana a gida na biyar ko mataki na biyar, sai a yi mai ceto a ɗaga shi a kai shi na 10 ko abin da ya kama da wannan. Duka wannan Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya mishi baiwar su. قال حدثنا علي بن عياش، علي بن عياش الألهاني الحمصي يا باسو لاباري، قال حدثنا شعيب ابن أبي حمزة، شعيب بن أبي حمزة الحمصي شما يا باسو لاباري، عن محمد بن المنكدر، daga Muhammad ibn al-Munkadir, an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu zuwa yanzu mun samu ababe nawa? Na ɗaya, cewa idan ana kiran sallah zaka bi ladani, ba abin da ya faɗa zaka faɗa, in banda hayya ala salat da hayya ala falah, kace la hawla wala quwwata illa billah. Sannan wannan hadisin da muka karanta a wannan babin ya nuna kuma akan yi wannan addu'a ta Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Babu listihami fil adhan, babin da ke nuna ƙuri'a a ladanci a kiran sallah. Wato a inda mutane suka san darajar kiran sallah, to abu ne wanda kowa yana son yayi. To in ta kama ga mutum biyu, kowa ya nace sai ya yi kiran sallah, kuma kowa ya cancanta, kuma kowa ya ƙi bar ma kowa, to sai a yi ƙuri'a. Wanda ya ci ƙuri'a sai ya kiran sallah. Amma mu yanzu galibi in ka ga ana wannan, to akwai wani albashi gwaggwaɓa wanda aka keɓance maladan.
Ba mamaki ma da gidan zama. A lokacin sai a yi ta rigima. Ko limanci kaga an cika rigima a kai, to in ka bincika akwai wani romo a ƙasa. Amma romo na lada, to wannan sai wanda suke muminai masu ikhlasi suke rigegeniya a kan shi. Wa yuzkaru anna qauman ikhtalafu fil adhan. Ana ambatowa, ana hakaitowa cewa waɗansu mutane sun yi saɓani wata rana game da kiran sallah, waye zai yi? Fa aqra'a bainahum Sa'dun, sai Sa'd ibn Abi Waqqas yayi musu ƙuri'a a tsakaninsu. Wannan ya faru ne lokacin da Sa'd ibn Abi Waqqas, Umar ibn Khattab ya naɗa shi a matsayin amiri, shugaba. To da ya zo garin sai ya isko mutane akwai masu son kiran sallah da yawa, sai ya zama to abin ya fara zama rigima, wanda ya ce ni zan kiran sallah, wanda ya ce zan yi, sai ya ce a abinda za a yi ƙuri'a za a yi, shine sunna ta zo da shi, wanda sunan shi ya hito a ƙuri'ar sai zaman to shi zai rinka kiran sallah. Sannan kuma mutane na iya rabawa, wani ya kiran sallah da sahe a salloli na rana, azhar, la'asar, wani ya kiran sallah a salloli na dare, magariba, isha'i, asuba. Musamman asuba, a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam kiran sallan asuba ladani biyu gare, akwai Abdullahi bin Ummi Maktum, akwai Bilal bin Rabah. Bilal shi ke fara yin kiran sallah, Abdullahi bin Ummi Maktum shi ke yin kiran sallah na biyu. To duk wannan ya halatta. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يشي: لو يعلم الناس ما في النداء، da mutane sun san irin tarin lada da ake samu a cikin kiran sallah, wasaffil awwal, da yawan lada da ake samu a sahu na farko na maza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi, sannan mutane suka gagara samun yin kiran sallah, ko maza suka gagara samun sahu na farko, illa an yastahimu alaihi, ba za ka samu ba sai ta hanyar ƙuri'a, lastahamu, da mutane za su yadda a yi ƙuri'a. Kamar da mutane sun san ladar da ake samu in kai sallah a sahu na farko, wannan ana magana kan maza kenan, da kuma ladar da ake samu cikin kiran sallah, to da kowa ba zai yadda wani ya kiran sallah ba, sai dai ai ƙuri'a, in baka samu baka haƙura. Da kowa ba zai yadda yana gani wani ya shiga gaba ya rasa guri a sahu, a ko da ta kai ai ƙuri'a ne, da sai dai ai ƙuri'a, in ka faɗi ka haƙura. Da haka shi aikin alheri na babin lada to ba sani ba sabo ciki. Daga cikin kurakuran da mutane suke, misali an zo an yi iƙama, sai ka waiwaya ka ga sahu na biyu ko na uku malam yana baya, kai kana sahu na gaba, sai ka hita ka ce malam shiga, a baka sa abin da kake malam ita kan shi ba aljanna kake nema ba, shi ma ita ke nema, wa yana shi zo sahu na farko? An gane, in yayi sakaci ma yana na farko ya hita, to ka shige. In ya zo ya koma baya, ka shige. An gane? Yawwa.
فلا يكون عليه يعيش إذا قام في المجلس يصب عليه.
To in ya dawo kenan malam, in bai dawo ba ya hita, ka shige. In ya dawo to wannan kam yana da haƙƙi, tunda ba kamin wuri ne ba, wurin shi ne wani Allah wata lalura ta hidda shi da, amma idan ba haka ba kawai ka shige warka. Kamar yanzu irin wanda zaka samu masu kama wuri a masallaci a ran Juma'a, mutum ya zo ya shinhiɗa da dumar shi, ya aje Qur'ani, wai ya kama wuri, kana zuwa ka naɗe ta kamar shi ta bai ka zauna. In kuna so ku zo kotun sunna, hadisai su raba muku gardama, ba shi kenan ba. Wannan kuskure a babu ko mahaifinka baka bashi sahu na farko, ko mahaifinka kun zo sahu ya dan kashe kafa, ka samu guri a sahu na farko, kawai ka dake nan, aljanna ce malam, baba ita yake nema, kai ma ita kake nema. Yawwa. Amma an zo kaga wata yarinya kana son aure, sai aka ce shi ma ashe ya laba, sai ka ce ka haƙura ka bari ya ɗauka, ko kuma shi ya ce ya bar maka, ko wannan harka ce ta duniya. Ko kaga wani abu kana so ka saya, shi ma yana so ya saya, sai ka bar mai. Amma neman aljanna ina shigar sahu na farko, baba ya zo daga baya ya tsawa shi a baya, me yasa ya makara? Wannan uzurin shi yasa abin da zai gai, amma ni dai ba zan bashi guri ba.
Saboda neman aljanna ne, kowa ta kan shi yake mana. An fahimci wannan? In ya fahimci sunna, ka fahimci sunna, kaga rayuwar za ta yi daɗi, sai ku yi ta musabaka cikin alheri. Yace walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi, da mutane sun san abin da ke a cikin wato at-tahjir, gaugawar zuwa wurin sallah, da mutane sun san ladar da ke cikin wannan, lastabaqu ilayhi, da su rinka rigaigeniya. A musulunci babu gasa sai a alheri. A musulunci babu gasa sai a babin alheri. In ga mutum ya gina tsalelen gida, bar shi ta yi, ƙasa ce kawai yake tara, za a binne shi a cikin ɗan ƙaramin rami wanda bai ɗaya daga cikin 20 hilin gidan shi, ka ƙyale shi ta yi. Kar ka yi gasa da mutum saboda ya yi mota ko yana sa kaya masu kyau ko ya ƙara aure, kai ma sai ka ƙara, wahala kawai kake. Amma ka gan shi duk Alhamis yana azumi, to kai ma ka dage ka yi Alhamis ka haɗa da nandi don ka shiga gaban shi. An gane? Mutum ne kaga kullum yana samun sahu na farko, to sai ka rinka rigan shi ma kai kiran sallah. Kaga wannan shikenan mai wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A aikin aljanna ake gasa, amma yanzu mutane akasi suke, a duniya suke gasa. Kuma ita gasa ta duniya matsalar da shi ne ko daga radda ka sa wani a gabanka ka ce shi zaka rinka gasa da shi, to cuta ta farko da za ta kama ka hasada. Kana bakin cikin ka ga ya ci gaba dan kana so ka ɗara shi. To mutum ko daga radda ka fara hasada ga wani, to daga rannan ka rosa taka rayuwa. Saboda yanzu kana ganin Allah baya da adalci kenan gurin rabu. Me yasa ya ba wani kaza bai baka ba? Me yasa ya kai wani guri kaza kai bai kai ka ba? To kaga da ka fara irin wannan tunani game da Allah, ka nuna ma Allah zato, rayuwarka ta rushe. Ni'imar da ke gare ka ma za a wayi gari ka rasa ta. Ai shi yasa Iblis aka kore shi daga aljanna, hasada ce. Ni'imar da yake ciki bai ga ganin ta sam saboda cutar hasada. Amma da ya zake kan hasadar ya hada da girman kai, sai aka wayi gari ni'imar da ke yake ciki ma Allah ya cire shi daga gare ta. To kuma wannan ya daga cikin sakamakon hasada. Amma ayyukan alkhairi to ba laihi kai gasa da mutum saboda kana so ka samu aljanna, yana so ya samu. Walau ya'lamuna ma fil atamati, da mutane sun san abin da ke cikin sallar isha'i, yin ta a jam'i, da sun san abin da ke cikin na lada, wasubhi, da sallar asuba, la'atawhuma, da za su rinka zuwa waɗannan sallolin guda biyu, walau habwan, ko da da rairaye. Alhabu malamai suna fassara shi da almashi wa alal yadaini war rukbatain, mutum ya tahiya kan guwan shi guda biyu da hannayen shi guda biyu, rairaye kenan. Aw ala maq'adatihi, ko mutum ya zauna kan mazaunin shi rinka sha yana tahiya, wannan zana ce mai alhabu. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس، عن سمي، daga Sumai maula Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Qurashi, an Abi Salih, daga Abu Salih wanda shine Zakwanu as-Samman, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Babul kalami fil adhan, babin da ke nuna ya halatta mutum yayi magana bayan yana cikin kiran sallah. Kamar kiran sallah ba ɗaya ba ne da sallah. Ita sallah in kana cika babu zancen magana, an gane? To amma in kiran sallah ne, ka ja jumla ta ɗaya ko ka ja jumla ta biyu ko ka kai tsakiya ko ka kai kusan ƙarshe, sai ta kama kai ma wani magana, kana iya kai magana kuma ka ci gaba da kiran sallar ka, wannan ba laifi ba ne. Wa takallama Sulaiman ibn Surad fi adhani, Sulaiman dan Surad yayi magana wata rana yana cikin kiran sallah, wanda wannan kuma ya tabbata da isnadi sahihi daga shi Sulaiman ibn Surad. Abu Nu'aym ya rawaito shi da isnadi sahihi cewa Sulaiman ibn Surad wata rana ya kasance a cikin tawaga ko kuma sansani na mayaka, sai ya kasance yana kiran sallah, yana cikin kiran sallah sai ya ba da umarni game da wani lamari. Wa qala al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri ya ce la basa an yadhhaka, mutum yana cikin kiran sallah sai ya dariya, ba laifi akan shi. Wa huwa yu'adhdhinu, mutum yana kiran sallah, aw yuqimu, ko yana iqama. Ba ma kitar kana cikin kiran sallah wani abu ya faru wanda zai saka dariya, ko kana iqama wani abu ya faru wanda zai saka kai murmushi ko dariya, sai kai murmushi ko dariya, to kiran sallar ko iqamar ko ɗaya ba su ɓaci ba.
Kawai za ka ci gaba da su ne kawai. Baya daga cikin sharuɗan ingancin su a ce ba za a yi magana ba ko dariya, sabanin sallah. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن أيوب وعبد الحميد صاحب الزيادي وعاصم الأحول ثلاثتهم عن عبد الله بن الحارث. وكتشي كلهم دكان su gaba ɗaya ha yuhaddithuna an Abdullah ibn al-Harith, suna ba da hadisi daga Abdullah ibn al-Harith annahu qala, ya ce khatabana ibn Abbas, suka ce Abdullah ibn Abbas ya musu huɗu ba wata rana, fi yawmi radghin, a cikin wata rana wadda ke da radhu. Idan aka ce ar-radghu shine ghaimin baridin aw ma'in qalilin fi thimat. Wato dai a taƙaice, a riwaya ta Abul Waqt da Ibn Sakan, fi yawmin zi tinin qalilin min matarin. Babu ta a gurin ku? Ha, ba mai wannan riwayar? Babu? Ban shi ku ba, ba wanda ya magana, ba wanda da ita. Tayyib, abin da ake nuhi da fi yawmin radghin shine yini wanda akwai cako, laka da cako, wanda suka faru dalilin rana. Tayyib, babu masu riwaya ta zarghin da zayu a maimakon radghin? Babu mai ita? To zargh ɗin nan wanda haka ya zo a waɗansu riwayoyi, a shi ne ake ce ma gaimin bare, girgije wanda yake ɗauke da sanyi tare da shi. Amma wancan in muka ce radghin, wato yawmun zitinin qalilin min matar wa nahwihi, rana take da cako da kuma ruwa ko kuma cako wanda yake mai yawa. Tayyib, da Abdullahi ibn Abbas yana cikin wannan yanayin, falamma balagha almu'adhdhin hayya 'ala as-salah, Abdullahi ibn Abbas ya zo da zai yi huɗu ba, an zo akwai cako, da mu'azzin mai kiran sallah ya zo, ladani ya zo ya hayya 'ala as-salah, fa amarahu an yunadiya, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce as-salata fi rihal, an yunadiya as-salata fi rihal, wato ce mutane as-salatu fi rihal, ku yi sallah a masaukinku, ba sai kun zo masallaci ba. Fa nazara al-qawm ba'dhum ila ba'd, sai mutane suka fara kallon juna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, to wannan kuma wani sabon karatu ne. Fa qala, sai ce to fa'ala hadha man huwa khairun minhu, ce wanda ya yi shi alkhairi yayi wannan, yana nufin Annabi alaihi salatu wassalam. Wa innaha, kuma lalle ita juma'a azmatun, wajibi ce. Annabi yana sane cewa wajibi ce alaihi salatu wassalam. Akai irin wannan yanayin a zamanin shi, wanda suka zo masallaci sun riga sun zo, wanda ba su zo ba ce su yi sallah a gida. To kuma wannan ita ce sunna daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, in ana ruwa wanda ke masallaci su yi sallah a masallacin. Lada in ya zo kiran sallah, in ya zo maimakon ya ce hayya ala sala ɗin nan, ya ce as-salatu fi rihal, wanda ba su zo ba su yi sallah a gida. An gane? Kar ka ɗauka cewa wani nau'i ne na nuna imani da ƙoƙari, ana ruwa ka zo a guje ka ce za ka zo masallaci, ba ka fahimci sunna ba da saura. Yawa, ita sunnar da ta ce ma a zo masallaci a yi sallah, ita ɗin ce kuma ta ce ana ruwa kai sallah a gida. Yawa, sai wasu ni in ana ruwa ban hitowa, ba sun kun lura ba ko ba ku lura ba? In akwai ruwa ban hitowa. Ha? Ai alfalahu daban ne malam shi. As-salatu din ai ta yake kiran mutane zuwa gare shi. Hayya ala salah, to ai ka zo kai sallah ake cewa. To ba za a ce ka zo kai sallah, sai a ce i sallah a gida. Eh, daidai, ba sai an ida ba, ba ka ce hayya ala salah din ne ba za ka faɗa ba. Ka gane? Shi din ne za ka cire. Tun da ka ce hayya ala salah kenan wanda yake wajen masallacin ne kake ce ma ya zo ga sallah kenan, shi din ba za ka abun nan ba, ba za ka kira shi ba ka ce ya zo ya yi sallah ba, inna ma za ka ce mishi as-salatu fi rihali. Na'am.
Wanda ke gida niyyar juma'a bai yi.
A'a, wannan kamar mutum yana gida, ban gane ba, sallar juma'a zai shi kadai cikin gida?
Ko me kake nufi? Ha? Azhar dai. Eh, ai mutum bai sallar juma'a gida shi kadai. Azhar mutum zaka yi. Ita juma'a da baka zo ba to azhar ce zaka yi. Da baka samu ba azhar ce zaka yi. Sai dai addini in kala kato wanda ba musulunci ba. An gane? Daga cikin abin da yawan mamaki ga masussuka, sai na ga wallahi mutumin nan da akwai shari'o'i na musulunci yadda ya kamata, da ya kamata a samu tsuma lafiyayye mai launi a zazzane shi, wataƙila sauran shubuhar na haita kwalor shi. Ya ce wai ana ce ma mutane in mutum bai samu juma'a ba azhar yayi za yi. Sai ya ce maka to in ka zo asuba baka samu asuba mi za ka yi? Asuba. In ka zo azhar baka samu azhar mi za ka yi? Ha? Azhar ko? In la'asar baka samu ba la'asar ce to me yasa za a ce in ka zo juma'a in baka samu juma'a ba azhar za ka yi? To sai na ce ai nan ka tahi da nesa. Kai juma'a raka'a nawa kake yi ta kwana? Shi ne abin tambaya. Eh, a ƙur'ani kawai cewa ai sallar juma'a, bai gai lokaci bai gai raka'a ba. In ka ce biyu ne wanda bai samu ba ya biyu, kai ina ma ka samu raka'a biyu din ta kwana kamin mu kai ga wannan matsalar. Ba san kuna fahimta ba. Da haka mutum ne shi yasa kuka ya ɗaukan maka shi wani manhaji, sai dai ya zauna ya cika kujera ya ce ka kira. Wannan wani salo ne na wayo, ya daina yadda a zauna da shi. Kuma daga cikin salo na wayo shine in ka kira mutum in yana cikin emission ta tele ko radio ko live ɗin Facebook da sauransu, kai da kake kira sautin ka ƙasa yake, nashi sama yake. Da haka da hayaniya zai gallabe ka. Wannan usulubi ne sananne wanda bai saba tattauna wala Allah mutum baka idraki irin waɗannan ba. To a tattauna ko da muryar mutum ta yi zuwa sama sama da taka, to an samu matsala. Daga nan an fara cin galaba a kanka kenan. Sannan kuma a sauƙaƙe in ya saki maudu'i baka iya dawowa da shi yadda kake so. Duk wannan ya daga cikin hikimomi. Kuma an ga dama ya haka kana so, in kana so ka wannan shi ya ga dama ya danne wayar kiran ya ɗauke, kuma ya yi ma ƙazahi ya ce ka gudu. Duk ɗan bid'a na yin wannan wallahi, suna yi sosai. In ka kira mutum ka fara zazu sai ya danna wayar sai ya kashe sai ya ce ya gudu. In ka kira kun bai sake ɗaukar ka. Eh, duk yana faruwa a layi. Shi yasa in tattauna za a yi ta gaske to gani ga ka shi ne tattauna. Ba wai ka je ka shige cikin wani kogo ba kai ta surutan da ka ga dama. Wato al'ummar ta mu ce bidiyoyin sun yawa, Allah madaukakin sarki ya sauke. Qala ce haddathana Musaddad, ya ce Musaddad ibn Musarhad ya ba su labari. Qala ce haddathana Hammad ibn Zaid ibn Dirham an Ayyub, daga Ayyub ibn Abi Tamima, wa Abdul Hamid, da Abdul Hamid ibn Dinar shine sahib ziyadi, wa Asim, da Asim ibn Sulaiman al-Ahwal, thalathatuhum, dukkan su uku suna riwaya an Abdullah ibn al-Harith, daga Abdullah ibn al-Harith al-Basri wanda mutumin garin Basra ne. Qala shi kuma yake cewa khatabana Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya musu huduba wannan ranar Juma'a ne, kamar yadda ya zo a riwaya ta Ibn Ulayya cewa Abdullah ibn Abbas ya musu huduba ranar Juma'a, sai ga wannan magana din. Bab adhanil a'ma idza kana lahu man yukhbiruhu. Menene hukuncin kiran sallar wanda bai gani, mai makabta? Me hukuncin kiran sallar shi? Wannan babu zai karantar da kai cewa ya halatta idza kana lahu man yukhbiruhu, idan akwai mai gaya mai cewa lokaci ya shiga, ya iya kiran sallah. Da haka in lokaci ya shigo aka gaya mai to yana iya kiran sallah. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سالم ابن عبد الله عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي إن بلالا يؤذن بليل، يتي للي بلال yana kiran sallah a cikin dare. Da haka fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktum, sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kiran sallah. Ma'ana Bilal shi ke kiran sallah na farko. Kiran sallah na farko in kana son kai azumi bai hana ka ci da sha. Shi da sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ko kun ji Bilal yayi kira, ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha, har sai kun ji Ibnu Ummi Maktum yayi kira. Qala ya ce wa kana rajulan a'ma, wato shi Ibnu Shihab ne yake faɗar wannan magana ko Ibnu Umar.
Wa kana, ya ce shi Ibn Ummi Maktum ya kasance rajulan a'ma, mutum ne wanda baya gani, la yunadi, baya kiran sallah, hatta yuqala lahu, har sai an ce mishi asbahta asbahta, ka wayi gari, ka wayi gari, mana asuba ta yayi, asuba ta yi. To a lokacin sai ya kiran sallah. Da haka wanda baya gani, ganin shi bai hana shi kiran sallah, bai hana shi limanci, bai hana shi huɗu ba, bai hana shi karantarwa, duka yana yi. Daga cikin manya-manyan malaman musulunci a kodan da Allah ya yi jarrabe su da rishin gani, waɗansu su kuma da suna gani, daga baya suka samu wannan matsala ne. Yanzu ga ɗauka Ibnu Baz, a Imamu ahli sunnati fi hadha al-asr, ba malamin sunna irin Ibnu Baz a wannan zamani, malami masani hadisi da masani fiqhu, masani aqida, kuma mai fatawa, an gane? To amma ka kun bai gani, duk da shi ba da makabta aka aihe shi ba, daga baya Allah ya jarrabe shi da ita. Yace wata rana yana jin yar uwan mahaifiyar shi tana gaya mahaifiyar shi, tana cewa miskinun Abdul Aziz. Yace Abdul Aziz bawan Allah miskini, ko yaya rayuwar shi za ta kasance daga ƙarshe? Tana ganin tunda ya rasa ido to shikenan rayuwar ta ɓaci. To amma kuma sai gashi yayi abun da a zamanin shi duk duniyar shi ba wanda ya iri shi. Dan Allah ya jarrabe ka da wata jaraba a rayuwa, ka rasa ido ko baka iya magana, a ko ka rasa waɗansu daga cikin gaɓoɓinka, ba wannan ke nuna shikenan ka lalace ba. Ka san mu a Afirka ta Yamma, musamman Nijar da Najeriya, da Allah ya jarrabe ka da naƙasu a Najeriya ma arewa, to kawai kai ɗan bara ne. Haka suka ɗauka. Da kana makaho to a gurin su kai ɗan bara ne, ba abin da za ka yi a duniyan ba bara. Kana da gurgunta to ba za ka yi ilimi ba, ba za ka iya sana'a ba. Haƙƙuka an takuna mutasawwilan. Iyakacin abin da ya kamata kai shine a gurin su ka zama ɗan bara. Wanda kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan barar ba irin illar da ba ta dinga yi al'umma. Hatta kai inda yanzu mutum da ƙarfin shi ya ɗauka kai ya ruga da gudu, kuma ya zo ya matsaye santal mai tsaye kamar me yake cewa, kamar buhun abun nan, kamar buhun goro santolo, zai zo ya matsaye. Me kake so ce maka? Bara yake, saboda zuciyar ta mutu. Eh, zuciyar ta mutu. To wannan duka ba uzuri ba ne. Ko da Allah ya jarrabe ka da wata tawaya, galibi zaka isko in Allah ya hana ka wani abu to wata baiwar yake maka kuma. Eh, wata baiwar yake maka. In ya amshe ma gani, to maimakon ganin sai ya sa maka wata baiwar da watakila mai ido baya da ita. An fahimta? Yanzu ba akwai Abdullah nan tare da mu, hafizin Qur'ani ne. Nan mutum nawa ne hafizai? Amma shi mai gani kuma hafizin Qur'ani ne, duka ya hardace. In kai ganganci kana tilawa, ya kuskure ka gani. Kuma yanzu yana nan yana harda ta hadisai, a bika mai hadisi ya hardace, ya dawo a sake bika mai wani ya hardace. Kai kuma kana nan da idon ka biyu sai kallon 'yan mata, kai ta zuba musu ido. Za ka yi bayani a gaban Allah, za ka yi bayani. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي يا باس لاباري عن مالك دغ مالك بن انس عن ابن شهاب دغ ابن شهاب محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري عن سالم ابن عبد الله دغ سالم ابن عبد الله بن عمر انا ابي دغ بابن عبد الله بن عمر دغ النبي عليه الصلاة والسلام. باب الأذان بعد الفجر، babin da ke magana game da kiran sallah bayan ketowa alfijiri, cewa ana kiran sallah bayan alfijiri ya keto. Wannan na nuhin kiran sallah na biyu kenan. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال يتي أخبرتني حفصة، يتي حفصة تابان لاباري رضي الله عنها، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، كان إذا اعتكف المؤذن، idan mai kiran sallah ya zo ya zauna lissubhi, yana dakon asuba ta hito ya kiran sallah, wa ba da subhu, sai asuba din ta bayyana, alfijir ya hito, to salla raka'atayn khafifatayn, annabi yakan yi sallar raka'a biyu wanda ba su da tsawo alaihi salatu wassalam, qabla an tuqama as-salatu, kamin ai kiran sallah, kamin ai iqama, a tayar da sallah. Kaga nan da ya ce kana idza i'takafa al-mu'adhdhin, me al-i'tikafu? Shi ne al-julus. Yawwa, ai shi yasa da mutum yake zuwa masallaci ya zauna saboda ibada sai a ce yana i'tikafi.
To idan mai kiran sallah ya zo ya zauna yana dakon asuba ta hito, alfijiri ya bayyana, da alfijirin ya bayyana, to Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi sallar raka'a biyu wanda ba su da tsawo kamin ya ce ayi iqama ayi sallah, wanda su ne raka'at alfajr. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس النافع مولى بن عمر عن ابن عمر رضي الله عنهما دقى حفصة. نن عبد الله بن عمر yana riwaya daga Hafsa. Hafsa yayar shi ce, wato yar uwar shi ce, mata ce ga Annabi alaihi salatu wassalam, mata ce ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana da suka samu matsala da Annabi alaihi salatu wassalam, har Annabi ya sake ta. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce aiko mai a dawo da ita. Ka san ko wannan mata ba karama bace. Eh, wadda za a saki, Allah ya aiko mala'ika daga saman ta bakwai a ce aje a mai da auren wanci, fa innaha sawwamatun qawwama, mace ce mumina mai imani, tana yawan azumi, sannan kuma tana qiyamul layl. Ita Allah ne ma da kanshi ya ce ai komanta. To ka kuwa tana da me? Tana da kima. To kuma lokacin da ya sake ta baya son ta ne? Ha, yana son ta. Ashe kaga sakin mace bai nuna ba a son ta. Wannan karatun mata da yawan san shi. In ka zo kana lallashi ai kome, ta ce ni da ya saki ai bai so na. Ce a'a, kaddara ce. Wace kaddara? Wallahi bai so na ne. Haka zaka yi suke gani, alhali ba haka bai. Wani lokacin da zuciyar shi ta tashi, idan shi ruhewa suke, sai ya ɗauki matakin da bai dace ba. Wani lokaci kuma yana sane zai yi sakin, kuma a lokacin ya yi sakin ne daidai, saboda akwai wanda saki shine maganinta, amma ba bai son ta ba ne. Akwai wanda kuma ya sake ta saboda ya ga maslahar saki din, daga baya kuma ya maishe ta. Duk wannan yana faruwa. Eh, duk wannan yana faruwa. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها، daga Aisha, Aisha take cewa kana النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance yusalli raka'atayn khafifatayn, yana sallar raka'a biyu wanda ba su da tsawo, bainan nida'i wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, min salati subhi, a lokacin sallar asuba. Ita ce dai raka'atul fajr. قال حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا شيبان، شيبان ابن عبد الرحمن التميمي، عن يحيى، دقى يحيى ابن أبي كثير اليمامي، عن أبي سلمة، دقى أبو سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف، عن عائشة، دقى عائشة رضي الله عنها، أنها قالت، cewa Aisha tana cewa kana النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي إن بلالا ينادي بليل، بلال yana kiran sallah ne cikin dare, wato kiran sallah na farko. Fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktum, har sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya yi kiran sallah. Wannan daga cikin dalilan da ke cewa, daga cikin dalilan malaman da ke cewa as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar farko ake yin shi, suka ce saboda Bilal ke yin shi, Bilal kuma shi ke kiran sallar farko, Ibn Ummi Maktum shi ke kiran sallah na biyu. Da haka sai su ce as-salatu khairun minan nawm ana yin ta ne a kiran sallah na farko. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس الأصبحي إمام دار الهجرة عن عبد الله بن دينار، عبد الله بن دينار المكي، عن عبد الله ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما. باب الأذان قبل الفجر، babin da yake magana game da hukuncin yin kiran sallah kamin alfijiri na biyu ya keto, ana shar'anta shi ko ba a shar'anta? Amsar shi ne ana shar'anta, saboda kiran sallah din guda biyu ne. Akwai wanda ake yi na farko, shi ake yi kamin alfijiri ya keto, akwai wancan na biyu. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا سليمان التيمي عن أبي عثمان النهدي عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي لا يمنعن أحدكم، kada Ya hana ɗayanku, au qala, ko cewa yi ahadan minkum, wato ko dai cewa yi la yamna'anna ahadakum, ko cewa yi la yamna'anna ahadan minkum. Mai ruwayan da ke shakku, kada ya hana ɗayanku azanu Bilalin min sahurihi, kiran sallar Bilal, kada ya hana ɗayanku cin abincin shi na sahur. Fa innahu yu'azzinu, dan shi Bilal yana kiran sallah. Aw qala, ko cewa yi yunadi, fa innahu yunadi kenan, shi Bilal yana kiran sallah ne bilailin, a cikin dare, saboda me? Liyarji'a bil fathi ne ko liyurji'a? A bil fathi, liyarji'a, yawwa. Qa'imakum, haka ne, bil fathi shi ma, yawwa. Bilal yana kiran sallah ne dan ya mayar da wanda yake tsaye daga cikin ku yana qiyamul layl, dan ya mayar da shi cewa ya koma yayi sahur, lokaci yayi. An gane? Kuma suka ce liyarji'a qa'imakum, dan wanda ya kwandare yana sallah ya je dan kwanta ya huta, ya san da cewa asuba tana kusa. Amma magana ta farko ta yi kusa, tunda lokacin ka koma baka tashi. Liyarji'a qa'imakum wa liyunabbiha na'imakum, don kuma ya tayar da wanda ke barci daga cikin ku. Wannan shine amfanin wannan kiran sallah ne, ko yana daga cikin amfanin. Walaysa an yaqula al-fajr aw qala as-subh. Walaysa an yaqula, ba wai ce muku ne yake alfijiri ya bayyana ba, shine walaysa an yaqula al-fajr, na al-qawl bi ma'na al-fi'l. Walaysa ya'ni anna al-fajr qad zahara, shine ma'anar magana, ba yana nuna alfijiri ya hito ba. Aw qala, ko cewa yayi walaysa yaqul, walaysa an yaqula as-subh, ba yana nuna asuba ta hito ba. Wa qala bi asabi'ihi, sai yayi nuni da yatsan shi, wa rafa'aha, kuma ya daga yatsan, ila fawq, zuwa sama. Wa kenan? Annabi alaihi salatu wassalam yana so ya gwada masa sahabbai yadda alfijiri yake. Wa qala, wato sai ishara, shine ma'anar wa qala a nan, ai wa ashara bi asabi'ihi, da yan yatsun shi, wa rafa'aha, ya daga yan yatsun, ila fawq. A wajen riwayar wa rafa'ahuma, ya daga yatsun shi guda biyu zuwa sama. Wa ta'ta'a ila asfala, ya mayar da yatsun zuwa ƙasa, hatta ya ƙula hakaza, wato sai alfijiri ya zamanto kamar haka, ya bayyana kamar haka, wato ya nuna musu da in yatsun shi ne. Wa qala Zuhair, ya ce yadda ya ishara shine bi sabbabataihi, waɗannan manuniyar guda biyu da su yayi ishara, ihdahuma fawqa al-ukhra, ɗaya na saman ɗaya, thumma maddahuma, sannan ya miƙe su an yaminihi, a daman shi, wa shimalihi, da kuma hagun shi, kamar dai ya haɗa su sai ya raba su haka. Wato alfijir in ya keto haka za ku ga yana yi, wato yakan bayyana har ku gan shi. Shi yasa ne ce ka annahu jama'a baina asabi'ihi thumma farraqa bainahuma, kamar dai ya haɗa yan yatsun shi ne guda biyu, thumma farraqa bainahuma, sannan ya raba su. Liyahkiya sifat al-fajr as-sadiqi, dan ya siffanta musu siffar yadda alfijiri din yake na gaske. Li'annahu yatlu'u mu'taridan, saboda yana hituwa ne yana mai gittawa. Thumma ya'ummu al-ufuqa, sannan sai ga ya cika gabas din, wato bangara, zahiban yaminan wa shimalan, yana mai tahiya dama da hagu. Wato sai nuna musu da ishara ta ainihin hannu alaihi salatu wassalam. Qala ti haddathana Ahmad ibn Yunus. Ahmad ibn Yunus asli sunan shi Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus. Yunus ɗin nan kakan shi ne, amma gare shi ake jingina shi, amma sunan baban shi Abdullah Al-Qaisi Al-Yarbu'i Al-Kufi, wanda Imam Ahmad ke ce ma Shaykhul Islam. Shaykhul Islam. Bukhari muka ce wani lokaci yana riwaya da gare shi mubasharatan kai tsaye, wani lokaci ma yana riwaya da gare shi biwasita, ta hanyar wani. Qala ce haddathana Zuhair, ya ce Zuhair ya ba su labari, Zuhairu ibn Muawiya al-Ju'fi Abu Khaythama. Abu Khaythama muka ce guda nawa akwai? Guda biyu. Akwai Zuhairu bin Harb Abu Khaythama an-Nasa'i mai kitabul ilmi kenan. Akwai Zuhairu ibn Muawiya al-Ju'fi, shine wannan.
Qala, yake cewa haddathana Sulaiman at-Taymi, ya ce Sulaiman ibn Tarkhan at-Taymi al-Basri ya ba su labari, an Abi Uthman, daga Abu Uthman wanda shine Abdurrahman ibn Mul an-Nahdi, ana Abdullah ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا أبو أسامة قال عبيد الله حدثنا عن القاسم بن محمد عن عائشة وعن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث. يتي إسحاق ابن إبراهيم الحنظلي يباس لاباري قال يتي أخبرنا أبو أسامة، يتي أبو أسامة حماد ابن أسامة يباس لاباري، يتي قال عبيد الله، يتي عبيد الله yana cewa, Ubaidullah yana cewa, wanda shine Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab. Qala, ya ce haddathana, ya ba mu labari, wato waye ba su labari? Ubaidullah din, an al-Qasim ibn Muhammad, wato Abu Usama ne yake cewa haddathana, wato Ubaidullah ya ba su labari an al-Qasim, daga al-Qasim ibn Muhammad, al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Al-Qasim ɗin nan jika ne ga Abubakar Siddiq, baban shi shine Muhammad. An Aisha, daga Aisha. Haka wa an Nafi', haka an sake rawaitowa daga Nafi' Maula Ibn Umar. Ha, wannan atafi ne akan an al-Qasim. Shi dai Ubaidullah din shi ne ke riwaya kuma an Nafi' an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi hadithin da zai korowa, shi yasa ya tahwilu sanad. Qala, ya ce wa haddathani Yusuf ibn Isa al-Marwazi qala haddathana al-Fadl qala haddathana Ubaydullah Ibn Umar an al-Qasim ibn Muhammad an Aisha radiyallahu anha an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce inna Bilalan, lalle shi Bilalu, yu'adhdhinu bilailin, yana kiran sallah cikin dare, fa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yu'adhdhina ibnu Ummi Maktum, sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya muku kiran sallah. Yace haddathani Yusuf ibn Isa al-Marwazi qala haddathana al-Fadl ibn Musa qala, ya ce haddathana Ubaydullah Ibn Umar al-Umari an Qasim ibn Muhammad, al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, an Aisha, daga Aisha, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Bab kam bayna al-adhan wal iqama wa man yantaziru al-iqama. Babin da yake bayani kan bainal azani wal iqama, gwargwadon me ya kamata a sa tsakanin kiran sallah da iqama, wa man yantaziru iqamata as-sala, da kuma hukuncin wanda yake jiran ai iqama. قال حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد عن الجريري عن ابن بريدة عن عبد الله بن مغفل المزني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بين كل أذانين صلاة، قالها ثلاثا لمن شاء. Haka yake a gurin ku? Tayyib. Yace Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa baina kulli adhanaini, tsakanin kowace kiran sallah guda biyu, salatun, akwai sallah. Ni Bukhari yake so ya ce mafi karamcin abin da kenan ya kamata a samu tsakanin kiran sallah da iqama, a samu abin da mutum zai iya nafila, saboda Annabi ya ce tsakanin kiran sallah duka biyu alaihi salatu wassalam akwai sallah. Ya ga wannan magana har sau uku, sai kuma ya ce liman sha'a, amma ga wanda ya ga dama. Wanda ya ga dama duk tsakanin kiran sallah guda biyu zai yi, tsakanin kiran sallah guda biyu, wato kiran sallah da iqama ake nufi. To in ka ga dama za ka yi sallah ko da ko magariba ne, kamar yadda bayani ya wuce a baya. قال حدثنا إسحاق الواسطي، إسحاق ابن شاهين، قال حدثنا خالد، يتي خالد ابن عبد الله الطحان يا باس لاباري، عن الجريري، دقى الجريري سعيد بن إياس، عن ابن بريدة، دقى ابن بريدة، ابن بريدة شيء عند عبد الله ابن حصيب الأسلمي، أنا عبد الله بن مغفل، دقى عبد الله ابن مغفل. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة أنه قال: سمعت عمرو بن عامر الأنصاري يحدث عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال، يتي ناجي أنس بن مالك هنا تشوى: كان المؤذن إذا أذن، Mai kiran sallah ya kasance idan yana kiran sallah a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, qama nasun min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, za ga mutane sun tashi daga cikin sahabbai, yabtadiruna sawariya, kowa na gaugawar, ana da gegeniya kenan, kowa yana so ya samu gimshikin da zai tsaya a bayan shi yayi sallah, hatta ya khurja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai annabi ya hito, wa hum kadhalika, su suna cikin wannan halin, yusalluna rak'atayn qabla al-maghrib, suna yin sallar raka'a biyu kamin magriba. Walam yakun bainal adhan wal iqamati shay'un, a tsakanin kiran sallah da iqama babu wani abu. Me yake nufi da babu wani abu nan? Ha, wato babu wani abu mai yawa. Eh, ba yana nufin babu ko ba da an yi iqama da an gama kiran sallah wuba wuce, wannan kuskure. Tunda kaga suna yin nafila kamin Annabi alaihi salatu wasallam ya wannan sai nuna cewa akwai wani abu amma bai da yawa ne, bai da yawa. Wannan kuma ana maganar ma magariba kenan. Qala, ya ce wa qala Usman ibn Jabala, ya ce Usman dan Jabala yana cewa wa Abu Dawud an Shu'ba, ya ce lam yakun bainahuma illa qalil, ba abun da yake tsakanin kiran sallar magariban nan da iqama illa qalilun, sai abun da yake dan kaɗan. Wato akwai lokaci amma bai da yawa. Nan da ya ce wa qala Usman ibn Jabala, ya ce wa qala Usman ibn Jabala ha wa Abu Dawud, wato su duka biyu an Shu'ba, sun yi riwaya daga Shu'ba, ha cewa yana cewa laisa bainahuma, babu tsakanin kiran sallah da iqama a magariba illa qalilun, sai dan lokaci wanda yake kaɗan ba mai tsawo ba. Qala haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Bashar kai, Muhammad ibn Bashar qala haddathana Gundar, Muhammad ibn Ja'far Gundar qala haddathana Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti an Amir, an Amr ibn Amir, daga Amru ibn Amir al-Ansari, an Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Ina ganin lokaci yayi, sai mu kwana din. Haza wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.